Shin tsakanin Bazoum da Muhammadu Isu, wane ne ya fi wani laifi a Nijar? Wa ya fi wani girman laifi? Shin Bazoum ne ya fi cin amanar ƙasa ko kuma Muhammadu Isu ne ya fi cin amanar ƙasa? Yau akan wannan abin za mu tattauna, amma ba za mu yi wannan maganan ba ne domin siyasa ko kuma son wani ko kuma ƙin wani ko kuma saboda wani ya ji daɗi za mu yi ba. No, za mu yi shi ne saboda mu fahimci wai wane ne ma yake da matsala a Nijar, sannan suwa suwa da wa da wa suka yi wa Nijar barnar da take kai, wanda ita ce ta samu a cikin halin da muke ciki har yanzu. So mu gane wane ne yake da laifin kawo sojojin Faransa a Nijar, dole sai mun koma baya tun daga shekarar 2010, lokacin da Tanja ya bar mulki. Dukkan mu 'yan Nijar dai mun san cewa a lokacin da Tanja ya mulki babu wani sojan Faransa da yake Nijar, sannan kuma babu wata yarjejeniyar tsaro da muke da ita tsakanin mu da Faransa. Waccan ce ta mulkin mallaka da muke da ita tun baya, ita ma Tanja ya kusa rushe ta, duk ya canja yarjejeniyoyin, saboda haka babu wasu sojojin Faransa a Nijar. To amma bayan shekarar 2010 da aka yi wa Tanja kudeta, sojojin Faransa sun fara dawowa da ayyukansu a Nijar bayan da aka sauke Tanja daga kai, sojoji suka hau mulki wanda suka yi Nijar kudeta. Bayan gwamnatin juyin mulki ta wancan lokacin ta yi shekara ɗaya ta sauka, ta bawa 'yan siyasa suka karɓi mulkin Nijar. To tun daga lokacin nan ne aka fara ƙarfafa alaƙa da Faransa mai ƙarfi, musamman ma ta ɓangaren tsaro. Bayan nan kuma a shekarar 2013 ne gwamnatin Nijar ta wancan lokacin ta bawa ƙasar Amerika dama wajen kafa sansanin da za ta jibge sojojinta a jihar Agadas. Kuma a wannan lokacin ne Amerika ta gina sansaninta da ta kafa wanda yake jihar Agadas, wanda a ƙasar Nijar ma akwai mutanen da ba za su samu damar zuwa ba, hasali ma har da ma'aikatan Nijar ma ba su da izinin zuwa wancan wajen. Kuma tun daga lokacin nan alaka da Faransa na ƙara ƙaruwa, sannan alaka da ƙasashen Turai na ƙara ƙaruwa. Kuma duk yarjejeniyoyin da muke da su a tsakanin wannan shekarun ne aka kawo wannan sojojin shekara. Wannan lokacin ne dai ƙasashen Turawa suka ci gaba da kawo sojojin sa, da Italiya ta kawo nata, Germany ta kawo nata, sannan kuma Faransa take ci gaba da ƙaro nata ƙashin. Hasali ma Nijar ita ce ƙasa ta farko wanda take da, hasali ma sansanin Amerika da yake Nijar shine mafi girma da Amerika take da akwai a duk nahiyar Afirka. Sojojin Faransa wanda suka ƙara zuwa daga baya kuma su ne sojojin da aka yi bayan an yi juyin mulki a Mali. Gwamnatin Nijar da Mali sun samu matsala, in ba ku manta ba, har ana ta faɗin maganganu tsakaninmu da 'yan Mali. To a lokacin ne da Faransa da Mali ta kori sojojin Faransa, su ne aka ba su dama suka shigo Nijar. Kuma sojojin da suka shigo lokacin Bazoum su ne sojojin da aka koro daga Burkina Faso da kuma Mali, wanda suka shigo ƙasar Nijar, suka zo suka tarda wanda suke zaune a da a zaune a nan. Kuma tun kafin Bazoum ya zo muna da yarjejeniyar da duk muke da su tsakaninmu da ƙasar Faransa. Shin menene laifin Bazoum a wannan abubuwan da muke ciki gaba ɗaya? To idan muka duba wannan magana, a cikin wannan shugabannin guda biyu, Muhammadu Isu da Bazoum, wane ne yake yafi wani laifi a ɓangaren kawo sojojin ƙasashen waje cikin ƙasar Nijar? Kun ga a zahiri za mu ce Muhammadu Isu ne. To shin menene matsalar Bazoum? Menene dalilin da yasa Bazoum yake da laifi kuma shi ma ba shi da kishin ƙasa? Hasali dukkan mu 'yan Nijar mun imanin cewa Bazoum ba shi da kishin ƙasa. Dalili ko shine bayan da aka yi masa kudeta lokacin ya so a kawo Nijar hari, kuma duk da haka a matsayin shi na ɗan ƙasa na gari bai kamata a ce ya yi haka nan ba. Kamata a ce tunda aka mishi kudeta ya yi haƙuri, ya nuna ya yarda cewa eh, an yi mishi kudeta, ya sauka. Sai ya nuna cewa a ko me zai faru a Nijar ba zai fa sauka ba, shi sai dai a kawo harin nan, ya so kuma a kawo hari a zuwa amshe shi a inda yake. Wannan shine babbar hujjar da yasa 'yan Nijar suke cewa ni Bazoum ba shi da kishin ƙasar Nijar. Wannan dalilin shine yasa 'yan Nijar suke yankewa Bazoum hukuncin cewa shi ba masoyin ƙasa ba ne, kuma ya fi son Turawan Yamma da kuma fiye da ƙasar Nijar. Kuma wannan dalilin shi ya kawo Bazoum baƙin jini a ƙasashe, a cikin talakawa lokacin da aka yi juyin mulki, sannan shi ya ƙara wa Tchiani farin jini. To amma a cikin wannan mutanen guda biyu wanda su ne dai, kuma duk na san duk tuhume-tuhumen da ake da su a cikin mulkin siyasa gaba ɗayansu ana tuhume-tuhume ne a lokacin Muhammadu Isu, wanda ake zargi da satar kuɗin makamai da wanda ake duba duk. Idan muka duba dukkanin shari'o'in da muke da su a Nijar, za mu ga cewa dukkaninsu ana yin su ne tsakanin mulkin Muhammadu Isu izawa lokacin Bazoum. Duk mutanen da ake tuhuma da cin amanar ƙasa, musamman siyo makamai na banza da kuma siyo taki na banza, duka a lokacin mulkin Muhammadu Isu ne. Kuma duk jami'an tsohuwar waccan gwamnatin ce ake tuhuma da laifin cin amanar ƙasa da abubuwan da suka yi. Sannan kuma to menene dalilin da yasa gwamnatin Nijar har yanzu bata hukunta duk wasu 'yan siyasa da suke ɓangaren Muhammadu Isu ba, sai dai kawai na ɓangaren Bazoum, wanda su ne aka taras daga baya sannan aka hukunta su? In za mu ɗora mutanen Bazoum laifi guda ɗaya, laifi ɗaya ne za mu ɗora musu, shine son da suka yi a kawo hari domin a maizo Bazoum mulki. Shine dalilin da ya samu 'yan Nijar muka ƙi su kuma ba ma san su saboda wannan dalilin, saboda sun nuna ba ƙasar su bace a gaban su, su dai mulkin su suke so, ko da wa za a kashe, ko da za a tarwatsa ƙasar Nijar, su dai a dawo da su akan mulki. Amma banda wannan babu wani laifi da za a kalli Bazoum a ce yayi ko kuma sun yi tsakanin su. Duk wasu yarjejeniyoyi da aka kulla da kuma wasu yarjejeniyoyi na kawo Turawan ƙasashen waje da kuma wasu duk mahaƙunmu na ma'adananmu da kowanne gaba ɗaya ba a.
A lokacin Bazoum bane a kulla wannan yarjejeniyar, kuma Bazoum shi zauwa ya tarar da wannan dukkanin yarjejeniyar. Shi kuma a matsayin shi na wanda ya dora akan harkar uban gidan shi kenan, dole ne zai bi abin da wancan ya ce mishi. Shin menene dalilin da yasa mutanen da suke to abin tambayar dai anan shine, menene dalilin da yasa mutanen da suka yi mulki tare da Muhammadu Isu har yanzu babu mutumin da aka fito aka hukunta, kuma alhalin tuhume-tuhumen da ake da su akan tsohuwar gwamnati ta lokacin siyasa kaso 90 mutanen Muhammadu Isu ne ake tuhuma, ba wai lokacin Bazoum ba? Sannan kuma idan ana tuhumar mutanen Muhammadu Isu da lokacin da mutanen Bazoum, kamata ya kowanne mu gani a ƙasa an kama kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu. To amma sai ya zama ba haka. Cikin kwanaki kwanakin bayan nan mun ga Muhammadu Isu na wakiltar Nijar akwai a tarurruka da yawa, wanda a fakaice yana wakiltar Nijar ne, tunda ba wani wakilin Nijar da yake zuwa wajen taron. Mun ga an yi taron Bankin Duniya da yake ba da tallafi ga ƙasashen Afirka, a cikin wannan satin aka yi shi a Abuja, Najeriya. Muhammadu Isu shi ne ya je wakilci Nijar a can, babu wani wakilin Nijar da ya je sai Muhammadu Isu. Kenan me haka yake nuna muku? Kuma a ka'ida wakilin da zai je na Nijar ba ƙaramin wakili zai je ba. In firaministan Nijar bai je ba, to ya kamata a ce wani daga cikin fadar shugaban ƙasa babba daga ciki ya je. To Muhammadu Isu a matsayin shi na wane ne ya je wakilci Nijar a nan? Saboda haka duk ɗan Nijar ba ma kin shi, mu ba ma kin wani ɗan Nijar saboda shi ɗan siyasa ne. Kuma wannan ba maganar siyasa ba ce muke, magana ce ta gaskiya. Duk wani ɗan Nijar ya kamata ya zauna ya yi tunani ya gani, shin a laifin da mutanen Muhammadu Isu suke da akwai, mutanen Bazoum sun ɗauki kashi ɗaya? Ba su ɗauka ba. A laifin da mutanen Muhammadu Isu suke da akwai, jami'an gwamnatin Muhammadu Isu suke da akwai a ƙasar Nijar da maganar cin amanar ƙasa, mutanen Bazoum kaso 1 ne suka ɗauka a cikin 100 na laifuffukan da mutanen Muhammadu Isu suke da akwai. To amma menene dalilin da yasa hukunci yake tafiya ta ɓangare ɗaya, kuma alhalin yanzu ya kamata ma a ce an kai matakin da aka fara yi wa mutane shari'a, ana nuna laifuffukan su a ƙasar Nijar muna gani ko a tele, ko kuma an yi shari'a a kotu a fito da sanarwa a ce an yankewa wani hukunci kaza saboda laifinsa na kaza? Amma har yanzu babu wannan dalilin, babu wannan laifin. Kuma hasali ma mutanen da aka ce an kama tsohuwar gwamnatin wacce, akwai ministan da aka kama wanda shine ministan tsaro na Nijar na wancan lokaci, ana zargin shi da siyo makamai na da siyo harsashi na banza ya ba wa sojojin mu aka yi ta kashe su. Kuma kar ku manta, a cikin shekarun baya bayan nan babu lokacin da aka kashe sojojin Nijar irin mulkin Muhammadu Isu. A lokacin mulkin Muhammadu Isu ne aka kashe sojojin Nijar bila adadin, wanda ba ma za ku iya ƙirga su ba a shekarar 2018 in ba ku manta ba. A wannan lokacin da aka kafa wa Nijar tarihin da ba a taɓa kafa mata ba tun da take a kafuwarta. A lokacin an kashe sojojinmu babu iyaka, kuma duk silar wannan harsashin da aka siyo mara kyau aka basu. Kuma ministan da aka kama da wannan laifin yana ɗaure lokacin Bazoum, sai bayan da Tchiani ya hau mulki yanzu kuma aka sako shi, aka ce za a mishi shari'a, amma har yanzu ba magana shari'a su. An yi watanni har yanzu ba wanda aka bullo da magana shari'a shi. Kuma an ce za ma a yafe musu a zo a yi tafiyar ƙasa da su, wanda babu wata ƙasa ta duniya da za ta yi irin wannan abin in har tana so ta yi adalci a ci gaba.